بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau Laraba, 15 ga watan Ramadana, hijira 1447, daidai da 4 ga watan March, miladiya 2026. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar maulanmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna. Muna cikin Juzu'u Sani a firiya da tafsir na maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 409. Muna cikin Suratul Tauba, za mu tashi aya ta 24. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baƙi, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى ياتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين.
بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المهدر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. أيوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية. Barkanmu da azumi, barkanmu da yau. ولن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. Yan uwa, in ba a manta ba, a jiya duka mun yi bayani game da abin da wannan aya take ɗauke da shi, cewa ayar tana ɗauke ne da abubuwa guda takwas waɗanda suke da mahimmanci a rayuwar kowa a cikinmu, ba wai sahabban Annabi kawai ba sallallahu alaihi wasallama, kai ba ma musulmi kawai ba, har wanda ba musulmi ba, takwas ɗin nan suna da mahimmanci a rayuwarsa. Iyaye, ‘ya'ya, mata, dangi, dukiya, kasuwanci, matsuguni, al'aba'u wal abna'u wal ikhwanu, ba mu sa ‘yan uwa ba. Farko iyaye, ‘ya'ya, ‘yan uwa, mata, dangi, sai dukiya, sai kasuwanci, sai matsuguni, gidan da ka gina kake zaune da kai da iyalinka. A cikin takwas ɗin nan wanne ne bai da muhimmanci a wurinka? Akwai wanda baka so? To Allah Tabaraka wa Ta'ala bai ce kar mu so su ba. Allah bai ce kar mu so iyayenmu ba, bai ce kada mu so 'ya'yanmu ba, ko bai ce kada mu so 'yan uwanmu ba, bai ce kada mu so matayenmu ba, bai ce kada mu so danginmu ba, bai ce kada mu so dukiyanmu ba, bai ce kada mu so hada-hadar kasuwancinmu ba, bai ce kuma kada mu so gidajen da muka gina muke kwana a ciki ba. Kun sa abin da ya ce? Kada ku yadda ku kuskura, ku yi kuskure, soyayyar da kuke wa takwas ɗin nan ta yi kusa, balle ta yi daidai, balle ta fi ƙaunar Allah da manzo. Shi ne maganan da ake yi. Amma karka ce wai kai saboda san Allah da san manzo Allah kai baya ruwanka da matarka ma na sake ki saki uku. In kai haka kai hauka yi. Ai ba haka aka ce. Annabin da ya ce tazawwaju fa inni mukasirun bikum al-umama yawmal qiyama, tazawwaju an-nisaa fa innahunna ya'tina bil mali. Shi kansa Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce fankihu ma dabalakum minan nisa'i, sai ce masna wasu lasa warba. Abin nufi a nan shine karka fifita ɗaya a cikin takwas ɗin nan akan soyayyar Allah da manzansa. Kuma idan buƙatar iyayenka ta ci karo da buƙatar Ubangijinka, watsar da na iyayenka, ya aikata na Ubangiji kawai. Duk sanda buƙatun iyayenka, uwarka ko ubanka, buƙatarta ko buƙatarsa ya ci karo da buƙatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, jefar da nashi, yi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan buƙatar 'ya'yanka, 'ya'yanka suna da buƙata a wurinka, sai ya zama buƙatar su ta ci karo da buƙatar Allah da manzo, watsar da buƙatun 'ya'yan naka, tabbatar da buƙatun Allah da manzansa. Haka nan buƙatar 'Yan uwanka. 'Yan uwanka suna da bukatu a wurinka. Allah tabaraka wa ta'ala da manzansa yana da bukatu a wurinka, sai ya zama bukatun 'yan uwanka ya ci karo da bukatun Allah da manzo. Watsar da bukatun 'yan uwanka, tabbatar da manufar Ubangiji da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakanan matanka, hakanan kana son kuɗinka, kana son dukiyarka, amma a wurin harkokin kasuwanci musulunci zai cutu. An buɗa maka wata hanya za ka samu biliyoyin kuɗi, amma biliyoyin nan ba za su shigo hannunka ba sai musulmi da yawa sun mutu. In dai kana son Allah da manzo, kar ka yi harka. Amma idan har ka ga akan buƙatarka za a iya cutar da musulmi, za a iya cutar da musulunci, to baka fifita son Allah da manzo akan bukatun iyayenka ba, balle bukatunka. Don haka wannan shine abin nufi a nan, wato kul in kana aba'ukum ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, ka gaya wa jama'ar muminai idan dai har ya zamanto duka waɗannan abubuwa da aka karanta guda takwas a cikin wannan aya, ko kuma ɗaya daga cikinsu ya zamanto a habba ilaikum minallahi wa rasulihi, mafi soyuwa mafi ƙaunatuwa zuwa gare ku daga Allah Ubangiji maɗaukakin sarki da manzansa sallallahu alaihi wa alihi sallama, wanda yake shine makaɗaici mawadacin tsarki, da kuma jihadi don ɗaukaka addininsa, shine wa jihadin fi sabilihi. To fatarabbasu, ku zauna ku jira hatta ya ce Allah bi amrihi, har Allah tabaraka wa ta'ala ya zo muku da al'amarinsa, ko dare ko rana, ko yau ko gobe, ko yanzu ko anjima. Wannan tahdidi ake kiran shi, tahdidi ake kiran shi, tsawatarwa, tsawatarwa. Allah tabaraka wa ta'ala yana tsawatar da mu kar mu kuskura mu fifita ƙaunar iyayenmu akan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kar mu yadda mu fifita ƙaunar ƴaƴanmu akan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ƙaunar matanmu, ko ƴan uwanmu, ko danginmu, ko kuɗinmu, ko kasuwancinmu, ko gidajenmu. Kar mu yadda mu fifita akan soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa a jiya muka ɗauko bayani akan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, domin su ne sabiqun al-awwaluna a cikin wannan addini. Sun rigaye mu yin imani, sun rigaye mu a cikin hijira, sun rigaye mu a cikin jihadi, sun ɗauki izaya iri-iri saboda ɗaukaka kalmar Allah da kuma taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sun ƙaurace wa gidaddajinsu, sun ƙaurace wa dukiyoyinsu, matattakinsu, ‘yan uwansu, ‘ya'yansu, iyayensu, danginsu, sun ƙaurace wa kowa da kowa domin kalmar la ilaha illallahu ta ɗaukaka. Don haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin wahalar da ba su sha ba. Abinda zai tabbatar maka da cewa sun fifita san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan dukkan waɗannan abubuwan guda takwas, babu abin da ya dame su akai. Har an tambayi Sayyidina Ali, jiya mun faɗi, aka ce masa ya amiral mu'minin, kaifa kana hubbukum li rasulillah? Ya kai sarkin muminai, to Allah gaya mana, wai ku iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yaya soyayya ku da annabi take? Sai ya ce kana wallahi ahabba ilaina min amwalina wa auladina wa aba'ina wa ummahatina wa min al-ma'il baridi ala zama. Yace wallahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi soyantuwa a wurinmu fiye da dukiyoyinmu, fiye da 'ya'yanmu, fiye da iyayenmu maza, fiye da iyayenmu mata, Kai mun fi san Annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da ruwan sanyi ga mai jin kishi. Kai kwana 7 baka ci komai ba, baka sha komai ba, sai aka kawo maka ruwa mai sanyi daga randa wadda take mai sanyi, sai aka baka, ana baka bayan ka kusa mutuwa, sai aka ce zaɓi da ruwan nan da Annabi. Sayyidina Ali ya ce wallahi zan fasa kokon, za mu fasa kokon mu jefar da ruwan. Annabi muka zaɓa, shine cinmu shine shanmu. Don haka kaga wannan matsayi ne ba ƙarami ba. Shi yasa lokacin da Ƙuraishawa suka yi mitin a Darun Nadwa akan cewa za su aikata wa Annabi alaihi salatu wasalam ɗayan abu uku, ko dai su kulle shi a ɗaki su dinga miƙa mai abinci ta windo wai har ya mutu a ciki, ko kuma su ɗaure masa ƙafafuwa da hannu su ɗora shi a kan raƙumi su haɗa shi da 'yan komatsansa su saki raƙumin ya tafi duk inda ya ga dama da shi, wato sun kore shi kenan. Wai ko kuma su sa ƙatti 'yan daba marasa kunya marasa mutunci daga cikin 'ya'yan Ƙuraishawa su kashe shi. Bayan an gama zartar da mitin, Sayyidina Ali yana cikin ɗakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya gansu ga sunan sun zo da makamansu sun kewaye ɗakin. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah tabaraka wa ta'ala ya mun umarni in yi hijira, amma kai zan bakka, saboda akwai amanonin mutane a hannuna. Wannan amanan wane ne, wannan amanar wane ce, wannan amanar wane ce, wannan amanar kuma fa waɗanda za su kashe shi fa su kayansu ne, wai kuma ya ce a ba su kayansu. Da Allah idan kai ne yaya? Wancan ya baka kuɗi 500,000, wancan ya baka miliyan 2, wancan ya baka miliyan 10, wancan ya baka miliyan 30, sai kuma ka ji labari sai mitin za su kashe ka. Da Allah me za ka ce? Allah ya bani. Ko ba haka ba? To amma ka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a ba su kayansu. Sayyidina Ali karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala anhu, gadan da Annabi zai kwanta, shimfidar Annabi sallallahu alaihi wasallam inda ake neman shi nan wurin za a zo a aikata masa wannan mummunan aikin, nan Sayyidina Ali ya kwanta kuma ya lulluɓa da bargon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan in ba wanda ya ba da rayuwarsa ba wa zai wannan aiki? Ana neman mutum za a kashe shi da daddare, kuma ga wanda za su kashe shi ga sanan kana ji, ka kwanta akan shimfiɗar shi, ko maimakon ma ka ɗan zauna da sun zo ka ce wallahi ba ni ba ne, ko ba haka ba? Wai har ka ɗauko ma bargon shi ka lulluɓa, ta yadda ma in sun za su ce shi ne kenan a datsa shi. Akan wannan ne Allah tabaraka wa ta'ala yayi wa wato mala'iku gori akan abin da Sayyidina Ali karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala anhu yayi ɗin nan saboda girmansa. Allah tabaraka wa ta'ala sai da yayi wa mala'iku gori da shi. Ya kira mala'ika Jibrilu, ya kira mala'ika Mika'ilu, ya ce da su ala kuntuma misla Ali ibn Abi Talib akhaitu bainahu wa bain Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fabata ala firashihi yubdihi bi nafsihi wa yusiruhu bil haya. Wai kai yanzu Mika'ilu da kai Jibrilu, me yasa ba za ku zama kamar Ali dan Abi Talib ba? Da Allah ka ji mala'iku ba, mala'ikun ma manya, wai Allah yake tambaye su me yasa ba za ku zama kamar Sayyidina Ali ba, kuma ku so junan ku haka. Na haɗa yan uwantaka tsakaninsa da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai gashi ana neman ɗan uwansa da nufin a kashe, ya ce ka je zan kwanta a wurin naka. Don haka Ya zaɓe shi, ya ba da rayuwarsa fansa ga rayuwarsa. San Annabi alaihi salatu wasalam, yan uwa, a hakika ba mujarradin kalmomi ba ne da ake maimaitawa akan harshe kullum, ba wannan ba ne. San manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai isa a magana ba kawai, ana so a gani cikin aiki. Alamar san Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka zama mai gaskiya, dan shi mai gaskiya ne. Alamar san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka zama mai haƙuri, dan shi mai haƙuri ne. Alamar san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka zamanto mai kyauta, dan shi mai kyauta ne. Alamar san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka zamanto mai kankan da kai, ba kaskantar da kai ba. Kaskantar da kai daban, kankan da kai daban. Kaskantar da kai shine ka je kana maula, kana roƙo, kana tozarta kanka. Amma kankan da kai, Allah ya baka ilimi, ya baka kuɗi, ya baka mulki, ya baka daraja, amma kullum kanka a ƙasa, baka rena kowa ba. So da ka kaskantar da kai daban, kankan da kai daban. Kaskantar da kai shine ka ringa zuwa wurin mutane kana roƙon su baka taimako, su baka gudunmuwa, su baka. Kankan da kai kuma shine bayan ka gama ba da taimako din, ka gama taimakon bayan Allah, kuma an sama abinci, ka ce almajirai ku zo mu ci, ku zo mu ci. Haka annabi ke sallallahu alaihi wasallam, zai ci abinci, almajiri ya bara ce shigo mu ci, ba wai zo in ɗiban ma ba, shigo mu ci. Ana ci yana ɗaukar nama yana sa mai a baki yana ci, cika ji akwai taushi. Na san kun daɗe ba a haɗu ba. Ci ci ci, ana ci yana ɗauko na gaban shi yana sa maka, yana sa maka. Haka yake in ana cin abinci za ga yana ɗauka yana sawa a gaban mutane, yana sawa wasu a baki. Duk wanda kuma annabi ya sa mai abinci a baki ɗan aljanna ne. Haka yake. Don haka yana da kyau mu gane cewa soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba zance ba ne kurum akan fata harshe wanda za a zo a zauna a yi ta jawabai, a yi ta jawabai, a yi ta jawabai, ba wannan ba ne kawai. Yana buƙatar ka ɗauki ɗabi'unsa ka mai da su cikin rayuwarka, kana ɗabbaƙa su, ya zamanto kana koyi da shi, kana koyi da irin halayensa. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala a jiya mun faɗa cewa soyayya ta kasu biyu ne. Akwai soyayyar Allah ga bawa, akwai soyayyar bawa ga Allah. Amma ba burgewa ba ne kai ka ce kana son Allah. Burgewa shine a ce Allah yana son ka. Laysa sha'anu an tuhibba Allah, innama sha'anu an yuhibbaka Allah. Ba burgewa ba ne ka ce kana son Allah, a burgewa shine shi Allah ya so ka. Ka san yadda za ka gane Allah yana son ka? In kaga kana son annabi, shine Allah yana son ka. Wallahi in kaga ko san Allah zai kashe ka, san Allah ya ramar da kai, ya busar da kai, ya kyafar da kai, ya ƙeƙasar da kai, amma zuciyarka ba sa annabi sallallahu alaihi wasallam, wahala kake, bai ma san kana yi ba, kai kake wahala. Kamar samari ne guda biyu suke son budurwa guda ɗaya, ɗaya ya mutu da ƙaunarta, ko abinci baya ci saboda ita, duk abin da ya samo kuma ita yake ba, shi kuma ɗayan ba abin da ya damai, harkokin zai ke, amma ita ke neman shi don ita take son shi. Da Allah wane ne abin burgewa ce? Kaga zai iya yiwa kai da kake ƙaunarta za ka je ka nemo ka kawo, in ka kawo ita kuma ta ba wancan, ko ba haka ake ba? To haka yake. In kana so Allah ya so ka, to ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ce kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ka gaya wa jama'arka su bar wahala, ka ce musu in har kun kasance kuna son Allah to ku bi ni sai Allah ya so ku.
Duk wanda ya so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi shi, to ka tabbata wannan Allah yana son shi. Sahabbai sun fassara ma'anan soyayyen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fassara amaliya ba kauliya ba, fassara fi'iliya. A aikace suka so annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, kuma suka ba da rayukansu da dukiyoyinsu, suka ba da rayukansu arha saboda san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu mu ɗauko Sa'ad ibn Mu'az. Sa'ad ibn Mu'az, Allah ya ƙara mar yadda, wata rana ya zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulallah, hazihi amwaluna bayna yadayk, khudh minha ma shi't wa da' minha ma shi't, wa ma akhastahu minha kana ahabba ilayna mimma tarakta. Da Allah wa zai iya wannan? Kun sa abin da ya ce? Ya zo ya ce, ya Rasulallahi, waɗannan duk dukiyoyinmu ne, ga raƙuma, ga shanu, ga awaki, ga tumaki, ga gidaje, ga gonaki, duk abin da kake so ya Rasulallahi kar ka tambaye mu, da mu da kayan naka ne. Na Allah ka ji wannan, da mu da dukiyoyin duka naka ne, duk abin da kake so a ciki ka ɗauka, abin da baka da ra'ayi a ciki ka bar shi. Amma ya Rasulullahi zan gaya ma, wallahi abin da ka ɗiba a cikin dukiyarmu mun fi son wannan fiye da abin da ka bari. Kullum kana ta rubuta annabi kasida ko? Ka taɓa gwada haka wani sharifi ya zo ka ce wannan duk gidanmu ne komai na da Allah, da abin da kake so ɗiba. Ka taɓa yin haka? Kar mu ɗauki soyayya a zance, mu yi soyayya a aikace. Haka Shehu Ibrahim Kaula yayi, Allah ya ƙara murya. Wallahi haka yi. Wa habtu lahu nafsi wa kulla mamaliki, lahu ar-ra's minni wal muhayya wa kalkali wa badni wa rijli wal fu'ad wa ma huna wa salifati aw kahili summa janibi fa kulli li khairul khalqi bal hal mudahina wala haluna wala auladu wasahabu summa ma hawa an muli mulkan wa ma kana dajina. Tasattartu an dahari bidah Muhammad wa man kana lil muhtari man fakka amina fama Arafa al ayyamu rabi wa ma darasu matiya musakantu Ahmad Qadina. Dan haka mu kwaikwayi irin waɗannan abubuwa. Ya ce ya Rasulallah, wannan Sa'ad ibn Mu'az fa yake faɗin wannan bayan wai ya gama gaya mai cewa wannan dukiyar mu ce, abinda kake so a ciki ɗiba, abinda baka so ciki bashi, amma abinda ka ɗiba ya fi soyuwa a zuciyarmu daga abinda ka bari. Sai ya ce kuma wallahi ya Rasulallah, da za ka ce da mu da matanmu da iyalanmu da danginmu da dukiyoyinmu dukkanmu mu tashi dare ɗaya ka ce mu tafi mu je mu fada cikin teku, Allah ne ya gaya ma wallahi za mu fada. Ya ce wallahi za mu je mu fada, ba abin da zai hana mu je mu fada. Don haka sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zaka iske harshen su na hali da harshen su na maƙali da'iman yana cewa huwal muqaddamu fi nafsi ala nafsi wa ahla baiti wa ahbabi wa killani. Sannan mu ɗauko Abu Ɗalha, Abu Ɗalha mu ɗauko shi ranar yakin Uhudu. Kun sa abin da ya faru? Katanga ya zama a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Katanga tana motsi? Ba ta motsi ko? Haka ya tsaya kyam, ana harbo kibau kawai haka ya tare, yana nahari duna naharka ya Rasulallah, nahari duna naharka ya Rasulallah, wallahi sai dai kirjina ba dai kirjinka ba. Da Allah yaya kana suranta irin wannan? Wani lokaci kakan zauna kai tunani da daddare ka ce ina ma da na zo zamanin yakin Badar ko Uhudu, da ni ma na ba da gudunmawa, ko ya zuciyarka za ta ce? A ce maka yanzu yanzu nan ana zaune a ce a fito hayya alal jihad, ce wallahi ni ko ruwa ba ban sha ba. Ba haka wani ya ce ba, ce wallahi ma ni tunda aka kira sallah dabino ɗaya na ci.
Ya manta bai ci dabino ba sai da aka ce hayya alal jihad. To kaga a nan za ka gane sahabban annabi ba sa'o'in mu ba ne, mu girmama su kawai, tsakaninmu da su girmamawa. Sannan ga Abu Dujana. Abu Dujana shi kuma, shi Abu Talha yana gaban annabi ya zame masa ganuwa, shi kuma Abu Dujana yana can bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ana harbo kibiyoyi, za ka ɗauka dutse ake harbi, wallahi ko motsi bai, kibau ne kawai a cikin shi, amma ko motsi ba yi. Kai yanzu a ɗan soka ma allura ka gani za ka yi motsi ko ba za ka yi, balle a harbe ka da kibiya. Sannan mu dawo wurin Malik bin Sinan. Malik bin Sinan shine wanda ranar yaƙin Uhudu, garin jefe-jefen arna suka jiwa ma'aiki alaihi salatu wassalam ciwo a kumatu. Wallahi da ya zo, kowa yana neman tsumma da abin da zai zo ya share wa annabi, da ya zo kawai ya kama kan annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya sa baki a daidai ciwon, ya tsotsa jinin, ya tsotsa jinin, ya annabi yana ce a'a, ka samu abu ka gyara, ka samu abu. Ya ce wallahi ba abin da ya kamata a gyara maka fuska kamar baki. Ya ce yanzu jinin naka ne za a share? Jininka? A share jininka? Wane mutum? Annabi ya ce wanda yake so ya ga ɗan aljanna ya kalli wannan. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan mu dawo wurin oga kwata-kwata mai gida, sai na Abubakar Siddiqu. Ka san shi fa saboda san annabi sallallahu alaihi wasallam, idan dare yayi bayan sallar isha'i, in aka yi sallama da annabi kowa ya koma gida, bai iya bacci, bai iya bacci, sai ya ta mutsu mutsu, zuciyarsa ta ta ƙonuwa, har ta kai wani makwabcin shi ya kawo ƙara wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya Rasulullah, kana cewa Abubakar shine shugaba, shine jagora, shine kaza, shine kaza, amma gashi nan bai san haƙƙin maƙwabtaka ba. Annabi ya ce Abubakar ɗin nawa? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce me ya faru? Ya ce suya yake da daddare, amma ko ƴaƴanmu ƙanana ma ba a ba su. To annabi ya san karatun. Ya ce to kaga, ka san dai gidan Abubakar gidana ne, komai na Abubakar nawa ne, Abubakar ɗin shi kansa ma nawa ne. Na maka izini da ka ji kamshi ana suya, faɗa a ci da kai, faɗa ka je a ci da kai. Da dare ya yi wa sai fara jin kamshi, sai ce madalla. Ya taho sadab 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 sadab, yana fadowa sai ga shi Abubakar ne a tsakar gida yana birgima, zuciyarsa ce take gasuwa, yake jin kamshi a gidan shi. Daga nan ya gane ashe soyayyar Abubakar ba irin ta kowa ba ce. Sai na Abubakar Siddiqu lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gidan shi bayan an masa izini ya hijira, ya ce masa fa inni qad uzina li fil khuruj. Abubakar, halara ta min izini in fita daga garin Makka in hijira zuwa Madina. A lokacin da annabin ya zo ma kansa ma a rufe ya rufe kansa saboda neman sa ake. Dan Allah in kai ne me zaka ci? To wallahi ka dai san ina son ka, wallahi insha Allah za mu yi addu'a, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya tsare ka, Allah ya sa ka su ganka. Ko ba haka ba? Ka dan ɗauko waɗansu 'yan gudunmuwa ka dan babbada. Ko ka sa abin da Abubakar ya ce? Fasuhbatu bi abi anta ya Rasulallah. Uwata da ubana fansa gare ka, ina so ka yadda in raka ka. Mutum ya gaya maka ana neman shi za a kashe shi, ka ce wai kana so ya yadda ka raka shi. Da Allah wannan soyayya karama ce? To haka aka yi kuwa. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya amsa masa, ya ce Abubakar, na amsa maka, bismillah. Da yi wani irin numfashi saboda farin ciki sai ya fashe da kuka. Yi kuka, yi kuka, yi kuka saboda tsananin murna. Ka ji fa, wai zai raka wanda ake nema za a kashe, wai dan an yadda ya rakiya ne ma yake kuka saboda daɗi. Sai da Aisha Allah ya ƙara mata yadda Ta ce fa wallahi ma sha'urtu qattu qabla zalika al-yawm anna ahadan yabki min al-farhi hatta ra'aytu Aba Bakrin yabki yawma izin. Ta ce wallahi a shekaruna ban taɓa sanin daɗi yana sa kuka ba, sai da na ga babana yana kuka, wai annabi ya yadda zai raka shi. Sannan na san ashe ana kukan daɗi. Ni da na ɗauka ai kukan baƙin ciki ake, ashe farin ciki ma wai yana sa ai kuka. Ta ce a ranar ne na gane. Sannan bayan sun tafi, suna tafiya a daji, Abubakar ya kasa natsuwa. Ana cikin tafiya sai ya tafi gaba, yana duba, yana duba, sai ya dawo, sai ya baya, yana duba, sai ya nan. Sai annabi ya ce masa, me yake faruwa ne Abubakar? Ya ce wallahi in muna tafiya sai in tuna cewa mutanen nan fa za su iya biyo mu, suna neman ka. Shine in na tuno kamar suna gaba sai in ce bari in fara zuwa, in sun zo su fara da ni kafin kai. In kuma zuciyata ta gaya min sun bullo ta baya, sai in koma ta baya, in sun biyo ta baya su fara da ni kamun kai. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya murmushi, sai ya ce law kana shay'un ahbabta an tuqtala duni, yanzu Abubakar da wani abu zai faru kai zaka fi so a fara kashe ka kafin ni? Ya ce i wallazi ba asaka bil haqq, wallahi ko ya rasulullahi haka ne, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, na fi so duk abin da zai zo na sharri kafin ya iske ka ya fara gamawa da ni. Da aka zo bakin kogo sai ce makanaka ya Rasulallah hatta astabri'u lakal gar, ka bari in shiga cikin kogon in duba, dan wurin ya daɗe ba kowa, watakila akwai macizai, watakila akwai kunamu, watakila ma akwai aljanu, a bari in shiga in duba in gyara sannan ka shigo ka zauna. Haka kuma aka yi. Bayan ya gama gyarawa ma ana ciki, sai yana ganin ramuka haka cikin kogon, rigarsa ya cire yana yagawa yana toshe ramuka, rigarsa ba. Bayan ya gama toshewa sai ya ga wani rami ƙwaya ɗaya, sai kawai sai ya sa kafarsa sai ya danna ramin. Annabi kuma yana kwance akan cinyoyinsa, ashe ramin maciji ne, macijin nan idin ga sararsa, sai da ya zufa har zufan sai taɓa jikin annabi, sai annabi ya farka, ya ga fuskar Abubakar ta canza, ce lafiya? Sai ya ga kafafuwansa a jikin rami, da ya janye kafan sai ga maciji ya fito. Annabi ce kai kuma ya kai haka? Ya ce ya Rasulallah, Abubakar ɗin nan ɗan bakin ciki ne. Manzo Allah ya ce abokin nawa ne ɗan bakin ciki? Ya ce to ya Rasulallah, na fi shekara 1000 a nan, kai kaɗai nake jira ka zo in ganka, kuma Allah bai kaddara ba sai yau. Shi kuma saboda tsabar bukulu shi ne sa dutse ya sa kafa sai tare, shi ne nake saran shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kama kafar yayi tofi, shikenan ya warke. Tun daga wannan ranar Abubakar bai jin zafi, bai jin sanyi, zafi kowane iri Abubakar bai ji, sanyi duk tsananin shi Abubakar bai ji, normal haka ke jin rayuwa daidai, weather ta yi daidai kawai. Sallallahu alaihi wa sallam. Sannan a ɗauko Sauban, Sauban baran manzan Allah ne sallallahu alaihi wa sallama, kuma mutum ne mai ƙarancin haƙuri akan ƙaunar annabi, bai iya haƙuri in bai ga annabi ba sallallahu alaihi sallama. Wata rana da daddare ya yi wani irin tunani, to tunanin kafin gari ya waye ya sa ya rami, ya bushe, ya ƙanjame, ya ƙyafe, ya yi baƙi, ga shi kyakkyawa fari. Sai ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna. Da manzo Allah ya kalle shi sai ce ma gayyara launuk, kai Sauban, menene ya canza maka kamanninka haka? Sai ce ya Rasulallah, ma biya maradun wala waja'un gaira anni iza lam araka istawhashtu wahshatan shadida hatta la alqaka, hatta alqaka.
Summa zakartu al-akhirata fa akhafu anni la araka li'annaka turfa'u ma'an nabiyyin wa inni wa in dakhaltu al-janna fi manzilatin adna min manzilatika wa in lam adkhul al-janna la araka abadan. Yace wallahi ya Rasulullahi, jiya ne da daddare ne wani tunani, ba rashin lafiya nake ba, ba ciwo ba ne ya same ni, wato matsala ce in ban ganka ba ina shiga cikin kewa mai tsanani har sai na ganka sannan in dawo cikin hayyacina. To sai tunani ya zo min, na ce to yanzu idan an mutu an je lahira, Allah ta'ala ya ɗaukaka matsayinka saman makamin annabawa, ni idan ma Allah ya sa zan shiga aljanna, to ya aljanna tawa ma garau garau shi, kai kuwa a aljannan ma kai ne a sama. Idan ko kaddara ta faru ma ban shiga aljanna ba, ba zan ƙara ganin ka ba kenan har abada. Ina wannan tunanin sai na gana rami kawai. Wannan tunanin a dare ɗaya shi ya lalata ni na rami haka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, man ahabbani kana ma'i fil janna, duk wanda iso ni zai kasance tare da ni a cikin aljanna. To take sai aya ta sauka, wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. To kaga a nan za ka san cewa lallai soyayyar sahabbai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba karama bace. Sannan mu dawo ɓangaren mata, mu ɗauki mace ɗaya. Akwai wata mata daga cikin ƙabilar Bani Dinarin. Lokacin da aka je yaƙin Uhudu, sai aka kashe mahaifinta, aka kashe ɗan uwanta, aka kashe mijinta. To al'adar Larabawa in an je yaƙi an dawo, matansu sukan fito tarban mazajensu. Ita ma sai ta fito. Da ta fito, mata suna ganin mazajen su je su rungume su, su kamo hannunsu su kai su gida. Sai ita ta zo tana duddubawa haka. Sai wani sahabi ya ganta, sai ce, baiwar Allah, ina miki ta'aziyya, mahaifinki yayi shahada. Sai ta ce, ba dan shi na fito ba. Sai ta wuce. Sai wani ya ganta ya ce, baiwar Allah, ina miki ta'aziyya, dan uwanki wane yayi shahada. Ta ce, ba dan shi na fito ba. Ta wuce. Sai wani ya ganta ya ce, baiwar Allah, ina miki ta'aziyya, mijinki wane shi ma yayi shahada. Sai ta ce, wai me yasa kuke haka? Wai ina annabi yake? Sallallahu alaihi wasallam. Wai ina annabi yake? Ya ce idan ta ce idan dangi na baki ɗaya sun dawo lafiya, annabi bai dawo lafiya ba, ai ba lafiya. Ta ce amma yanzu in an kashe dangi na baki ɗaya, annabi yana nan lafiya, ba abin da ya faru. Ta ce musu, ma fa'ala Rasulullah, yaya mai annabi yake ciki? Sai suka ce, khairan ya ummu fulan, annabi kam yana cikin ƙoshin lafiya ya ke babarwa ne. Huwa bihamdillahi kama tuhibbin, annabi yana nan cikin ƙoshin lafiya kamar yadda kike so ki ji ki gani. Sai ta ce, arunihi hatta anzura ilai. Ta ce, wallahi ba zan natsu ba sai kun nuna mini shi, na gan shi da idanuwa na sannan in samu natsuwa. Sai ko suka zo da ita, suka zo da ita, ta leƙa ta kalle shi, ta gan shi cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Sai ta ce, alhamdulillah, kullu musibatin ba'daka jalalun. Duk masifar da za ta samu bawa, in dai kai kana nan lafiya, wannan masifar yar kankanuwa ce. Sannan wannan soyayya fa kar mu ɗauka sai manya kawai, yara ma suna yi wa annabi ita. Abdurrahman bin Auf ya ce ranar da aka yi yaƙin Badar, bayan sojoji sun yi sahu-sahu, yaƙi ya kusa ya fara kankama, sai na ce bari in kalli damana da haguna in ga su wane ne, wasu jarumai ne kusa da ni.
Ya ce da na kalli dama na kawai sai na ga wani yaro ne, da na kalli hagu ma sai na ga shi ma wani yaro ne haka ƙarami matashi. Sai na ce ikon Allah, haka kuma Allah yi, sai Allah ya kawo ni tsakiyar yara a fagen daga irin wannan. A zuciya fa ke faɗi, ya ce a zuciyata sai na ce ikon Allah, maimakon in ganni tsakanin sadaukai jarumai sai gani a tsakiyar yara. Ya ce kawai ina cikin wannan tunani sai na ji ɗayan wanda ke ɓangaren dama ya kama dantsina ya janyo ni haka, ya ce min ya am hal ta'rifu Aba Jahal, ya kai baffa, kamar ka ce ya baba ku ne mutanen Makka, da Allah ka san Abu Jahil? Ka san Abu Jahil? Sai na ce na'am, na san shi mana. Wa ma hajatuka ilaihi yabna akhi, menene bukatarka da Abu Jahil ya kai dan dan uwana? Sai ce ukhbirtu annahu yasubbu habibi rasulullah. Na samu labari an gaya min an ce wai lokacin da masoyinmu annabi ke Makka wai yana zage shi, shine nake so a nuna min shi, wallahi sai na yi maganin shi yau. Ka ji fa, shi ya nuna shekarunsa, shi kuma a yaƙin ma babban yake nema. Ka gani ko? Ya ce ka san Abu Jahil, shi bai ma san ma waye Abu Jahil din ba. Wai an gaya musu ne cewa a Makka Abu Jahil yana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne sai ya ce masa wallazi nafsi biyadihi la in ra'aytuhu la yufariqu sawadi sawadu hatta yamuta ajala minna. Wallahi idan na gan shi takobi na ba za ta rabu da takobinsa ba har sai ɗaya ya mutu a cikin mu. Ya ce ka ganin nan tsayi wannan da nai ba wanda nake jin haushi kamar shi, ba zan taɓa hucewa ba akan zagin da yau annabi sai na ga na kashe shi. Ya ce sai kawai na ji shi ma ɗayan na hagun shi ma sai na ga ya janyo ni, shi ba bai san me muke ba sai ya janyo ni. Ya ce baba da Allah ka san Abu Jahil? Na ce to yau Abu Jahil ya shiga uku. Ya ce to ana cikin gwabza yaƙi, ana gwabza yaƙi, ana gwabza yaƙi, can sai na ga an hango Abu Jahil. Sai na ce da waɗannan samari ala tarayan, ala tarayan, haza sahibukum allazi tas'alani an, ku ba ku gani ba, ba ku ma san shi ba, ga mutumin ku can fa wanda kuke nema. Ya ce wallahi kamun na rufe baki kawai yaran nan malam ba sai na ga kawai sun kifar da Abu Jahil ba. Kamun ka ce ne yaran nan sun kada shi, na ga ɗaya akan ƙirjin Abu Jahil, ɗaya yana soka mai wuka a ciki. Ya ce sai da suka kashe shi, sannan suka zo wurin annabi suka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya Rasulullahi mun kashe babban makiyinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyukuma qatalahu, a cikin ku ku biyun nan yanzu wanne ne ya kashe shi? Sai kowanne ce ana qataltuhu, ni na kashe shi, ni na kashe shi. Sai annabi ya ce kila kuma qatalahu, kowannen ku shi ya kashe shi. To yan uwa haka tarjumamin sahabbai yake, wato tarjumar tarihin soyayyar sahabbai, manyansu da yaransu, mazansu da matansu, haka suke akan ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu tambayi kanmu mu ina muke a yau akan ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu dawo kan Zaid ibn Dasinna. Zaid ibn Dasinna wani mutum ne daga cikin sahabbai, Safwan ibn Umayya ya siye shi ba dan Allah ba. Lokacin an yaƙin Badar an kashe baban Safwan Umayyatu, sai ya ji haushi, ya ga kawai shi duk sahabin annabi in ya samu zai mai mugun kisa kawai. Sai gashi an kama Zaidu, sai ya ce da Allah a saida mai Zaidu. Aka saida mai Zaidu, sai ya fito da shi daga haramin Makka, ya haɗa shi da wani baransa ana kiransa Nistasu, ya kawo shi Tan'im, ya ce a wurin za a kashe shi. Sai manyan Makka baki ɗaya ya gayyace sai ya ce ku zo ku ga yadda ake kisan gilla. Ya ce wallahi zan kashe wannan a matsayin kisan da aka yi babana a Badar. Zaidu ya ce kana shirme, Ya ce mu a fagen daga muka kashe shi, ni ko kama ni kuka yi kuka ɗaure za ku kashe ni. Babanka ko kafsa aka yi muka kibar da shi muka kashe shi, ku ko kama ni kuka yi kawai. Manya-manyan mutanen Makka duk suka fito, sai da aka zo aka durkusar da Zaidu, za a datse mai wuya. Sai Abu Sufyan ya ce a dakata, a dakata, a dakata, ku bari ina da magana da shi. Abu Sufyan ya zo ya tsaya a gaban shi, ya ce an shuduka Allah ya Zaid, a tuhibbu anna Muhammadan kana indana al'an fi makanik nadribu unqahu bisayf wa anta jalisun bayna ahlik? Da Allah Zaidu, in tambaye ka ma, kai yanzu ba za ka fi so a ce ba kai muka kama ba, Muhammadu muka kama shine a matsayinka a yanzu? Kai ko kana can gida wurin iyalanka, yaranka ƙanana suna hawa jikinka kuna wasa, shi kuma gashi mun durkusar da shi za mu datse wuyan shi. Kai Zaidu ba za ka fi son haka ba? Da ya daga kai ya kalli Abu Sufyan ya harare shi, to ba mai miyau, ya ce ƙaryar banza, ƙaryar banza. Ya ce wallahi ma uhibbu anna Muhammadan al'ana fi makanihi allazi huwa fihi tusibuhu shaukatan tuzihi wa ana jalisun baina ahli. Ya ce ka gane yanzu ba kashe ni za ku yi ba? Ya ce ƙwarai kashe ka zami. Ya ce to wallahi kisan nan ya fi min daɗi a rayuwata akan a bani labarin ƙaya ta soki annabi. Ka ji wannan maganin ba? Wai kashe shi ya fi mai daɗi daga a kawo mai labarin ga ƙaya nan ta soki riga annabi. Abu Sufyan ya kaɗa kai, ya kaɗa kai, ya kaɗa kai, ya ce tab, ma ra'aitu minan nasi ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammadan. Ya ce wallahi tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin wani mutum ɗaya da yake son wani mutum ɗaya ba kamar yadda sahabban Muhammadu ke son Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan ga Urwatu ibn Mas'ud, lokacin da za a yi sulhul Hudaybiya shi aka aiko, da ya zo ya zauna gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka yi ta yin abubuwan da za a, ashe yana lura da kowa. Sai da aka gama da ya koma wurin Qurayshawa sai ya ce wallahi ku shirya, ku san da wa za ku yi faɗa fa. Suka ce kamar ya kake faɗin wannan? Sai ya ce wallahi laqad wafattu ala al-muluk wa wafattu ala Qaisar wa Kisra wan Najashi, wallahi inni ma ra'aytu malikan qattu yu'azzimuhu ashabu ma yu'azzimu ashabu Muhammadin Muhammadan. Wallahi ma tanakhama nukhamatan illa waqa'at fi kaffi rajulin minhum fadalaka biha wajhahu wa jildahu, wa idza amarahum ibtadaru amra, wa idza tawadda'a kadu yaqtatiluna ala wudu'i, wa idza takallama khafadu aswatahum inda, wa ma yuhidduna ilayhi an-nazar ta'zim Allah. Yace bari in gaya muku, na je fadar sarakuna manya, na je fadar Kisra, na je fadar Kaisar, na je fadar Najashi, na ga yadda sahabbansu ke girmama su. Ya ce amma wallahi ban taba zuwa fadar wani sarki ba na ga ana girmama shi kamar yadda sahabban Muhammadu ke girmama shi. Ya ce kai kun san wani abu ma, in yana alola fa shan ruwan alolan suke. Idan ana zaune koye kaki, misali ana zaune ce sai kaga kowa ya redi yana ce Allah ya sa in kama. Idan Allah ka jami kowa yana ce Allah ya sa in kama. Ya ce ba yadda za yi kaki ya tofar ba tare da a hannun wani za ta fada ba. Ya ce musu kun san in ta fada hannunsu me suke yi? Aka ce a, ya ce shafawa a fuska suke. Wanda bai samu ba kuma ya zo yana shafa wanda ya samu, shi ma ya shafa a jikin shi. Ya ce yanzu da wannan za ku yi faɗa? Wanda jama'arsa suke masa wannan girmamawan, ai faɗa da su ba ƙaramin aiki ba. Sannan idan ya ba su umarni, to.
To ba sa huta sai sun cika umarninsa. Sannan idan yana magana sun kuyar da kai suke yi, kai ka ce an ɗora tsuntsu a kawunansu, an ce kasu bari ya tashi. Sannan ba sa iya kura masa ido sallallahu alaihi wasallam saboda girmamawa gare shi. Don haka yan uwa, sahabbai sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun shafi fatar jikinsa. A cikinsu akwai wanda ya sha miyan annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikinsu akwai wanda ya sha ruwan alolan annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikinsu akwai wanda ya sha bawalin annabi, a cikinsu akwai wanda ya sha jininsa, a cikinsu akwai wanda yake turare da zufan jikin shi, a cikinsu akwai wanda kwarjinin annabi ma ya sa tsawon zaman da suka yi bai taba kallon fuska annabi ba. Shine Amr ibn al-As yake cewa wallahi ni ban ga wanda ya fi ni san annabi. Ya ce wallahi saboda ƙaunarsa ma ba na iya kallon shi, da za a ce in sifanta shi wallahi ban san abin da zan ce ba. A ƙarshe shine Bilal, Bilalul Habashi, ladanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da rashin lafiyan ajali ya kama shi, yana kwance yana nishi da ƙyar, matar shi tana gefensa, sai tana kuka, tana kuka, tana cewa wa taraba wa huzna wa huzna, wayyo Allah bakin ciki mijina zai mutu, wayyo Allah bakin ciki mijina zai mutu. Shi kuma sai ya taba ta ce bal bal wa taraba wa taraba gadan alqal ahibba Muhammadan wa hizba. Ke kina cewa wayyo Allah bakin ciki, kamata ki ce wayyo Allah daɗi, wayyo Allah ni kuma wayyo Allah daɗi zai kashe ni tun Azra'ilu bai zo ba, daɗi zai kashe ni in na tuna gobe zan mutu in haɗu da Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, to sai in ji wani irin daɗi kamar in tafi ma tun kafin mala'ikan ya zo. Don haka yan uwa, mu ƙoƙari mu fifita san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan waɗannan abubuwa guda takwas. Yana da kyau a haddace su, ka je gida ka rubuta su, ka dinga awo kana aunawa kullum ka gani ɗaya daga cikinsu bai danna san annabi ba. Al'aba'u wal abna'u wal ikiwanu wal azwaju wal ashairu wal amwalu wat tijaratu wal masakinu. Ka je ka rubuta ka aje, ka dinga ƙoƙarin kiyayewa, kar ka bari san ɗaya daga cikinsu ya danna ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin zuciyarka. Insha Allah gobe mun zo za mu dora daga ayar da za mu tashi. Ya rabbi ya rabbu ya rabbahu ya samadu fa kun mujisan lana wahidul ahadu ya barru ya witru ya ainul muradi ajal ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu agis ubaydan wa farrij karbahu abadan ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu anta al-qiyas li kulli khaifin wajalin ya rabbu ya haqqu ya man la lahu diddu farrij li ummati khairil khalqi gammahum wala yanaluhum nasabun wala hasadu بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنساب أحمد صل وسلم على خير الورى جددا محمد آل أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره مقدار لازم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, alhamdulillah.